Ayatul Kursi, Allahu akbar. Ayatul Kursi na kiyaye mutane da dama sun yi ko oho da ita wannan aya, Ayatul Kursi. Akwai wani tarihi, ban san ko na taɓa gaya muku ba. Malaminmu ya ba mu wannan labari, na taɓa gaya muku. Wani mutum arna sun biyo shi a guje, kai ku tare, ku tare, za a kashe shi. Ya wuce ta tsangaya, ga malami na zai ce, kai yaya? Ya ce, haba, ga wasu nan za su kashe. Ya ce, to karanta Ayatul Kursi ma. To shi ma arne ne, ya ce, menene kuma kursi? Ya tsaya kafin ya bayani, ga sunan sun fito rijit, sai ruga a guje bar malam. Yana tafiya za su cin masa, sai ya tuna fa, kai to me kursiyu nan, bari dai in yi tai kursiyu, kursiyu, kursiyu. Gaba da malamin akwai wani dan daji, ya fada dajin, ashe zaki akwai wata zakanya ta haihu tana lashe ɗanta. Wuce wannan da ya sai ya razana ta, firgitan nan da ta yi sai ta ɗaga kai, wai daga ina ne tukuna wannan lalatacce ce wanda ya zo yana neman ya taɓa min ‘ya'ya? Juyawa da za ta yi sai ga waɗancan sun iso, ta faɗa kansu, kowa ya kama ta gabansa. Shi kuma nan da na ya hau kan wani tsauni ya zauna yana kallo zaki na bin su, da ƙyar suka sha. Sai ce, kai, kursiyin nan da ƙarfi. Ba sai ya dawo ba. Tana zuwa ya ce wa malami na, wai menene kursiyu? Ya ce, to kafin ka san kursiyu ai sai ka musulunta, ka ji kuma sanadin musuluntarsa. Ashe kursiyu na taimakon arne bare musulmi. Ayatul Kursi babban aya cikin Qur'ani. Kuma saboda girman wannan aya mun samu hadisai da yawa. Misali, ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 2311 da 3275 da kuma 5010. Waɗannan hadisai duka sun ba mu labarin Abu Hurairah da ya ba da labarin wani abin mamaki da ya faru. Kun sha jin wannan labari. Ina tushi gare ku don ku gane yadda sahabban Annabi suka riƙe addini da ƙarfi, ba sa rena alheri. Je Ibn Hajar da ya kawo wannan magana a ƙarƙashin wannan magana sai ce, kai, sahabbai ba su rena alheri. Allah ka sami koyi da su. Abu Hurairah yake ba da labari, ya ce wata rana Annabi ya kira shi, an tara dabinon zakatul fitri cikin watan azumi. Manzon Allah sai ce, Abu Hurairah, ga wannan dabino, kai tsaronsa, kai gadin shi. Abu Hurairah ya zamanto wato wakilin Annabi wajen gadin wannan dabino din. Yana ba da labari ya ce, fa'atani atin, sai wani mutum, sai wani abu ya zo, faj'ala yahfu min at'ami, yana ta ɗiban abincin yana cinyewa. Da ya taho ya duba abinci ya ce, fawajadtu athara kaffin ka'annahu qad ukhiza minhu, sai na ga alamar ga tafin hannu kamar an saci abincin. Wani abu sai ya bani mamaki. Washe gari da safe da shike ajiya aka bashi, an wakilta shi ne ya gadi, fashaka zalika ila nabi, sai ya kai kara wajen Annabi, ya Rasulullah, gadin da aka bani ɗin nan fa akwai wani abun mamaki. Na tafi na samu dabinon nan kamar an ɗiba, ni ko ban rabu da gurin nan ba tsawon dare, ban kuma ga wanda ya taho ya wannan ba. Fa qala lahu, sai Annabi ya ce masa, in aratta an ta'khudhahu, in kana so ka kama barawo wanda yake zuwa satan dabinon nan, to ka ce subhana man sakharaka li Muhammadin, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore ka ga Annabi Muhammad. Aljani ne yake zuwa ɗiban wannan dabino. Yace in ka faɗi haka to Allah zai baka iko sai ka kama aljanin nan. In ji manzon Allah ya gaya masa haka. Ku duba yadda sahabbai suke da ƙarfin imani. Yanzu in kai ne aka baka gadi, da safe ka ce, kai, ni fa na tarar ana ɗiban abin, ya ce to aljani ne, amma ga abin da zaka faɗa. Aljani kuma in koma? Ai ba wani abin da zan faɗa ko. To amma saboda imanin su da manzon Allah, da Annabi ya ce ga abin da zaka faɗa, in ka faɗa zaka iya kama aljanin, wallahi sai ya koma, baya shakkan komai, saboda ya fi yarda da manzon Allah, ya fi kuma tsoron manzon Allah fiye da duk wata halitta. Da Annabi ya ce ga abin da zaka faɗa, in ka faɗa zaka kama aljani, sai ya tafi.
Ku suranta imanin sahabbai don girman Allah. Ku suranta a ce maka aljani ne yake kaza, kuma ga abin da zaka faɗa ka je ka kama aljani. Aljani fa mutum ya yarda sai da ƙarfin imani. Yace fa qultu hani ko ina zuwa sai na faɗa subhana man sakharaka li Muhammadin, sarki ya tabbata ga wanda ya hore ka ga Annabi Muhammad, domin Annabi Muhammad Allah ya hore masa aljanu. Yana faɗan haka fa iza ana bihi qa'imun, ina faɗa da ban gan shi ba sai gashi gabana baina yadayya cip, ina cewa subhana man sakharaka li Muhammadin, sai ga aljani a gabana baina yadayya, a gabana cip. Yace ban yi wata wata ba fa akhastuhu, sai na kama shi na rungume shi, ayi wadda za a yi. Barawon banza barawon wofi. Wa kuntu sai na ce wallahi la Arfa annaka ila rasulillahi, wallahi sai na ɗauke ka na kai ka wajen annabi, ba zan sake ka ba. Qala sai aljanna ya ce masa inni muhtajin, ni mabukaci ne, kai haƙuri, mabukaci ne, wa alayya iyalun, ina da iyalai da yawa, wa li hajatun shadida, ina da buƙata mai tsananin gaske, kai haƙuri, kai afe min. Kala Abu Hurairah ya ce fa kallaitu anhu, sai na sake shi, sai na rabu da shi tunda yayi kuka gare. Nan ma kuma ku duba tausayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba yadda suke rufe asirin bawa. Sun kama barawa sai sai ke shi ko wanda a bisa ka'ida tunda an kama shi in an kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dan adam ne, abin da ya sa ku in ya kai nisabi sai a yanke hannunsa, amma sai suke shi. Don haka malaman sunna suke cewa da za ka kama barawo sai ka sake shi, to wannan barawo ba za a yanke hannunsa ba, saboda kai ya ma laifi ko baka ɗaukaka ƙara ka kawo shi gaban alkali ba, tun da yake ka yafe gabanin a kawo gaban alkali to ba za a yi haddi ba. Wannan ka'ida ce ta shari'ar musulunci. Manzon Allah ya ce ba a tsaye da haddi sai an ɗaga ƙara zuwa ga alkali. Abu Hurairah sai ya sake shi. To washe gari fa asbahtu fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da safe da na tafi masallaci muka yi sallah da annabi, kafin in buɗe baki sai annabi ya tambaye ni, ya Abu Hurairah, ma fa'ala asiruka al-bariha, ya kai Abu Hurairah, yaya fursunan ka dai jiya da daddare kuka kare? Kana sai ya kan abin nan da ka faɗa min ya Rasulullah, ina faɗa sai gashi gabana kuma sai na rungume shi. Can na rungume shi. To amma ya Rasulullah, shaka ilayya hajatan shadida, ya koka min yana cikin buƙata mai tsanani, wa iyalin yana cikin iyali masu yawa, farahimtu sai na tausaya masa, fa khallaitu sabilahu, sai na rabu da shi ya tafi. Kun ga ashe da a ce rufe asirin barawo laifi ne ko? Da annabi ya kuji ce ya zaka rufe asirin barawo, ya baka kawo shi ba an tsaye da mara, amma manzon Allah bai faɗi haka ba, bai kushe masa ba rabuwa da shi da yi. Don haka malamai suke cewa mutumin da kake masa kyakkyawan zato ba zai iya abu kaza ba, sai aka samu yayi, ka san mutum tare ba ka zaton wani zai iya kaza sai ka gan shi yana yi. To tun da mutumin kirki ne a gari ba a san yana yi ba, kai Allah ya fallashe shi a gare ka, to abin da ake so kar ka kai karanka, kar ka fallashe shi, ka yafe masa, ka rufa mar asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara musliman satarahu Allah. Duk wanda ya rufe asirin musulmin kirki to Allah zai rufe masa nasa asirin, domin kai ma taran ne, akwai inda ka rasa ko, tunda ka rufa mar asiri kai ma kafan naka da ka gaza sai Allah ya maɗaukaki ya rufa maka. Amma in mutum fitacce ne a gari, hatsabibi, shu'umi, shedani, kowa ya san shi, ka same shi yana wani abu, to haramun ne ka rufa mar asiri, wajibi ne ka fallashe shi, domin halinsa ne kowa ya sani. Amma mutumin da ba a tsammani zai yi kaza sai ka gan shi yana yi, to kar ka fallashe shi. Wannan karantarwa kenan ta manzon Allah. Fa qala sai annabi ya ce masa amma innahu qad kazabaka wa sayaudu. Ya Abu Huraira ya maka ƙarya, don ko sai ya dawo, zai dawo yau ma ka jira shi ka gani zai dawo. Maƙaryaci. Abu Huraira ya ce fa'arantu annahu sayaudu, da annabi ya ce min zai dawo sai na san zai dawo. Ta ya aka yi na san zai dawo? Li qauli rasulillahi innahu sayaudu, dan annabi ya ce zai dawo, ni kuwa ina imani da annabi Muhammad, saboda haka na tabbata zai dawo. Farasatu sai na sake shan damara na jira shi. Fa ja'a yahsu min at-ta'ami, sai taho yana ta kamfatan abinci yana ɗiba.
Fa akhadtu, sai na sake rungumarsa. Fa qultu, sai na ce masa, la Arfa annaka ila rasulillahi, sai na ɗaukaka ka zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala, sai sake ce masa, da'ani fa inni muhtajun, ka ƙyale ni, mabukaci ne ni, na gaya maka jiya ai, wa alayya iyalu, ina da iyali da yawa, zan yi ciyar da su ne. Kace to amma la a'udu, ba zan sake dawowa ba, ba zan sake dawowa ba. Abu Hurairah yake farahimta, sai na tausaya masa yadda yake ta koka min halin da yake ciki. Fa kallaitu sabilahu, sai na rabu da hanyarsa, na fita hanyarsa. Fa asbahtu, da gari ya waye, Abu Hurairah taho masallaci yayin sallah. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Hurairah, ma fa'ala asiruka? Ya kai Abu Hurairah, ya fursunan ka dai jiya kuka kare? Ku gani, kafin Abu Hurairah ya bayyana fa Annabi ya riga ya sani. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dan gatan Allah wanda mala'ika ke kawo masa labari daga sama, ya san komai, amma sai ya tambaye shi me ya faru, saboda zai tabbatar masa da wani hukunci. Qala, sai manzo Allah ya ce, amma innahu qad kazabaka wa sayaudu, ya maka ƙarya kuma zai sake dawowa din. Farasatu thalitha, Abu Hurairah ya ce sai na sake jiransa karo na uku. A wannan rana ta uku, fa ja'a yahtu min at-ta'ami, sai ya taho yana kamfatan abinci yana ta ɗiba. Fa akhadtu, sai na kama shi. Da na kama shi, fa qultu, sai na ce masa, la Arfa annaka ila rasulillahi, sai na ɗaukaka ka zuwa ga manzon Allah. Hadha akhiru salati marratin, wannan shine ƙarshen karo uku. Tazamu la ta'udu thumma ta'udu, kana riya cewa ba za ka dawo ba kuma sai ka dawo. To yau kam ba ni yadda da magana ka, don kan makaryaci ne, ba abin da zai hana ni kai ka gaban Annabi Muhammad. Qala, sai ya ce masa, da'ani uallimuka kalimatin, ka bar ni zan koya maka wasu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha, Allah zai amfane ka in ka riƙe su, in ji wannan aljanin. Kuntu, sai ya ce masa, ma hunna? To faɗi mu ji kalmomin su wanne ne. Kala, sai ya ce, idan awaita ila firashika, idan ka koma shimfiɗa ka zaka kwanta da daddare, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi. Sai ya fara masa da cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, hayyul qayyum, hatta tahtima al-aya, sai ka je ƙarshen aya. Fa innaka, in ka karanta, to akwai abu biyu: lan yazala alayka min Allah hafizun, ba za a rasa mai tsaronka daga Allah ba har ka farka. Allah zai turo mala'ika musamman zai tsare jikinka har ka farka. Sannan ya ce masa abu na biyu, wala ya ƙaribannaka shaitanun hatta tusbiha, babu aljanin da zai kusance ka har gari ya waye. Kai tunani ga waɗanda fitina ta secret society ta bi su. Da yawa akwai waɗanda sakaci irin wannan shi yasa za ka samu gidajensu, ‘ya'yansu sun zama ‘yan membobi na secret society, ba su ma sani ba. Annabi, ku duba abin da wannan aljani yake faɗa, ya ce idan ka karanta ayatul kursi lokacin da zaka kwanta, to ba za a rasa mala'ika da zai zo daga wajen Allah yana gadin ka ba har ka farka. Sannan kuma babu yadda za a yi wani aljani ya kusance ka har sai gari ya waye. In ji wannan aljani yake gaya ma Abu Hurairah. Abu Hurairah yake, fa kallaitu sabilahu, tunda ya amfani ni sai na sake shi. Me yasa ya sake shi? Zaka ce ya ba da rashawa kenan? Ba rashawa bace. Ya fahimci Annabi bai damu da kama shin ba, shi yasa ma bai kamo shin ba. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokuta da dama da ya bayyana musu cewa ganin aljani bai yiwuwa gare su, su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi yanzu ya rikida ne ya koma wata halitta, Abu Hurairah ya samu kama shi. To kaga kenan ashe a nashi fahimta bai kamata ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan aljanin ba. Da Annabi yana buƙatar sa da karo na ɗaya, karo na biyu, duk da Annabi ya gaya masa, ya ce to yau in ka koma duk abin da ya gaya maka kar ka da Allah baran sai na kai ka gaban manzon Allah. Shi yasa sai ya sake shi. Da ya sake shi, Abu Hurairah ya ce washe gari da safe ya taho bayan an yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya masa tambayar da ya saba yi, ma fa'ala asiruka al-bariha, menene fursunan ka ya aikata jiya da daddare? Qultu, Abu Hurairah ya ce sai na ce ya Rasulullah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin, ya riya cewa akwai wasu kalmomi da zai koyar da ni, yanfa'uni Allahu biha, idan dai na riƙe waɗannan kalmomi Allah zai amfane ni da su. Fa kallaitu sabilahu, don haka sai na rabu da shi, sai na fita hanyar sa. Qala, sai annabi ya ce ma hiya, ga min kalmomi in ji. Sai ya ce qultu, qala, ya gaya min idza awaita ila firashika, lokacin da ka koma shimfiɗarka, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi min awwaliha hatta takhtima, tun daga farkonta har zuwa ƙarshe, ka karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshen ta. Wa qala li, ya ce min idan na karanta ayatul kursi lokacin da zan kwanta, lan yazala alayka min Allah hafizun, ba a rasa wani mai tsaronka daga wajen Allah. Haka ya gaya min, za a samu wani mala'ika da zai zo ya tsare jikina, wala yaqribannaka shaytanun hatta tusbiha, kuma wani aljani ba zai kusance ni ba har gari ya waye. Shine wanda ya rawaito hadisi yake cewa wa kanu ahrasa shay'in alal khair, sahabbai ko sun fi kowa kwaɗayin alkhairi. Kaji, sahabbai sun fi kowa kwaɗayin alkhairi, ahrasa shay'in alal khair, sun fi kowa kwaɗayin alheri. Saboda haka gaya masa haka da yayi sai ya ji daɗi. Yana zuwa ko sai ya gaya manzon Allah, yana so annabi ya tabbatar masa maganar gaskiya ce ko ƙarya ce. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa amma innahu qad sadaqaka wa huwa kazubun. Ya Aba Huraira, abin da duk ya gaya maka gaskiya ne, ya faɗa maka gaskiya, amma shi kan maƙaryaci ne, domin baya aiki da gaskiya. Ya gaya maka gaskiya amma shi maƙaryaci ne. Sannan sai annabi ya tambaye shi ya ce ta'lamu man tukhatibu musu salasu layalin ya Aba Huraira, ka san da wanda kake magana kuwa tsawon kwana 3 ɗin nan ya kai Abu Huraira? Sai Abu Huraira ya ce la, ban sani ba ya Rasulullah, ni dai na gan shi rugumarsa nake me wanda za mu, amma ni bai damu mu san ko wane ne shi, saboda tsaban imani da manzon Allah. Mutum ne aljani ne, baya ma tsaya ya tambaye shi kai waye, a'a ina, sai rungume shi kawai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zaka shaytanu, wani takadarin aljani ne kake magana da shi. Domin idan aka ce shaytanun to shu'umin aljani, wanda musulmin aljani ba a kiransa da suna shaytanu, sai kafirin aljani. Kafirin aljani shine shaytanun. Duk inda kaga kalmar shaytanun a cikin Qur'ani to imma tana siffanta wato mutumin banza ko kuma aljanin banza. Shine annabi ya ce masa fa innahu zaka shaytanun, wannan wani takadari kafirin aljani ne kake ta magana da shi tsawon kwana 3 ɗin nan. Me yasa Abu Hurairah iya kama shi? Albarkacin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ba zai iya ba. Kun ga wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu, Mu'azu dan Jabal, shi ma sahabin Annabi Muhammad, makamancin wannan kisa ya faru da shi. Yace damma ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tamra sadaqa, ni ma annabi ya bani kulawa da dabino na zakatul fitr. Fa kuntu ajidu fihi kulla yawmin nuqsanan, kowace rana da safe na tashi na zo na duba dabinan sai in ga akwai nuqsani, ma'ana akwai wani guri da aka dan ɗiba. Duk safiya in ya taho ya duba sai ga an rage. Mu'azu dan Jabal ya ce fasha kautu zalika ila Rasulillah, sai na kawo ƙara gaban manzon Allah, nace ya Rasulullah, ka bani ajiya, ka bani gadi, to fa ga abin da ke faruwa. Kullum na tafi ina ganin dabino ɗin nan an dan ɗiba. Fa qala li, sai annabi ya ce min huwa amalu shaytani farsidhu, wannan aiki ne na wato kafirin aljani, don haka ka je kai jiransa, kai gaji, ka kama shi. To saboda wannan umarni da annabi ya masa cewa ya je ya kama shi, shi yasa ya iya kama aljanin. Ya ce to farasattuhu, sai ko na je na jiransa. Fa aqbala fi surati filin, can cikin dare sai na ga wata giwa katuwa tana zuwa, tankis tankis tafiya take mai girman gaske, ban taba ganin giwa irin ta ba, in ji Mu'azu dan Jabal. Kuma gashi annabi ya ce jira shi, ga wanda kake jira ya zo. Fa aqbala fi surati filin, ya doso ni a siffan giwa. Falamma intaha ila al-bab, ina kallon sa, Mu'azu dan Jabal ya rabe wani guri yana kallon sa. Yace lokacin da ya zo kusa da ƙofa, ya ce bari ga ikon Allah da giwan nan za ta shiga ɗakin nan. Yace falamma dana ila babi, lokacin da ya matso kusa da ƙofa, dakhala min khulalil babi, ya ce ina kallo sai na ga kuma giwar gaba ɗaya ta shige ta matsatsin ƙofa. Ba a ma buɗe ƙofan ba, ina ɗan tsakanin ƙyaure da abin, to ta nan giwar ta wuce, suruf ta wuce fi gairi surati. Can kuma sai na ga ya canza wata sura, ina biyo shi kuma cikin dare. To ka kwatanta da wani daga cikin mu yanzu, a ce ka yi gadi can ga giwa ta zo imeniya ta wuce kuma ta matsatsin ƙofa, kuma an ce ka je ka rungumi giwan nan. Sai da imani mai ƙarfi. Ya ce fada na mana tamri, sai ya taho ya matso kusa da dabino, faja ala yaltaqimuhu, yana ta haɗiya, yana ta haɗiya, yana ta haɗiyan dabino ɗin. Mu'azu ɗan Jabal ya ce to annabi ya ce in yi gadi kuma in kama ko sai to aiki ya same ni. Yace fashaddadtu alayya siyabi, sai na ɗaga, kasan dogayen riguna ne da su ko, sai ya ja jallabiyarsa tukun, yayi ɗammara ya cusa ta, ya naɗa hannun rigansa, shi fa zai rungumi wannan giwa. Allahu akbar, Allah ka ƙara mana imani. Yace fata wasatuhu, na zo ina saitin daidai tsakiyarsa zan runguma. Fa akhadtuhu, ina zuwa kuwa sai na banke shi, na kama tsakiyar shi. Faltafata yadi ala wasatihi, runguman da na yi, wato shi yana ganin kamar hannunsa ba zai iya runguman giwa ba, amma saboda imani da ya taho ya rungumi giwan sai ya ji har ya riƙe giwan gaba ɗaya, sai ya ji giwar a cikinsa. Fa qultu, sai na ce ya abu wallah, maƙiyin Allah, Allah ya kama ka. Wasabta ila tamri sadaka, har ma yana masa fada fa, kawai kaga dabinon zakka ka zo ka fada kana ci, fa akhadtahu, kana ta ci, wa kanu ahqqa bihi minka, kuma sahabban annabi sun fika buƙatar shi, zaka zo kana sace mana dabino, ba ruwansa. Kun ji fa an gaya masa fa aljani ne, amma ya rungumi aljanna. Saboda me? Saboda girmama maganar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kara mana imani. Yace masa la Arfa annaka ila rasulillahi, wallahi sai na kai ka gaban annabi, fa yufdihuka, ya kunyata ka gaban mutane, sai na kai ka. Wai tukuna ma kafin mu tafi, yana rungume da shi ba yake wannan magana. Yace masa ma adkhalaka baiti ta akulu tamar, wai me ya kawo ka gidan ne? Me ya kawo ka nan gidan ka ci dabino? Ba gidajen da dabino sai nawa? Yana tambayan sa, kaga ba alamar tsoro ko? Kala sai shi wannan aljanna ya ce masa ana shaykhun kabirun, ni tsoho ne tukub, faqirun zu iyalin, mutum ɗin tsoho ne talaka ga iyali, wa ma ataituka illa min nasibina, kuma ba abin da ya kawo wato ƙauyar mu nasibina ne. Ka san lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Madina, akwai aljanu a garin Madina. Manzon Allah da ya tafi suka musulunta sai ce musu to ku bar garin nan ku koma can nasibina ku je ku zauna, saboda kar ku cutar da duk wani musulmi da ke garin Madina. Shine wani aljanu yake ce masa to daga can nasibina na zo, amma ni bana cikin musulmai, in ji shi, baya cikin musulman aljanu. Yace walau asabta shay'an dunahu ma ataituka, in ba dan ma wannan dukiyar zakka bace ba zan zo ba, saboda mu shedanu ba abin da muke so, ba abin da muke kwaɗayi illa abin da yake halal, tsagwaron halal. A nan garin duka babu gidan da za mu shiga mu samu zallan halal irin wannan gidan, don wannan halal ne, zakatul fitr aka tara waje guda, zallan halal ne. Mu ko abincin mu kenan, muna nema duk inda halal yake mu ci. Kaji abin da ya kawo ni kenan, yana gaya masa gaskiya. Sai ya ce masa walaqad kunna fi madinatikum hazihi, da can a garin ku ɗin nan fa muke zama a garin Madina. Fa amma lokacin hatta bu isa sahibukum, lokacin da aka turo annabin ku ɗin nan ya zo, kaga ba musulmi ba ne, ya ce sahibukum, annabin ku ko da aka turo annabin ku da ya zo ya ce, ya zo wasu suka musulunta, ya ce su bar gari, suka bar gari, mu sai muka ki barin garin, muna zaune a garin Madina. Da abin da ya kore mu daga garin, falamma nazalat alaihi ayatani, akwai wasu ayoyi biyu ne da suka sauko masa. Ranar da suka sauko garin nan, ranar muka bar garin. Ko ga annabi ya ce su bar garin sun ki, amma da aya biyu ɗin nan suka sauko, ya ce wallahi a ranar muka bar garin Madina. Kafiran aljanna.
Sai ya ce masa, to amma fa in khallaita sabili, in ka yarda ka fita hanya ta, allamtuka huma, sai in koyar da kai aya biyu ɗin nan wanda su suka kore mu daga garin nan. Kuntu sai ya ce na'am, zan sake ka, gaya mu. Yana dai rungume da shi. Kala sai ya ce masa, to ayatul kursi, kaga ayatul kursi ɗin nan da take suratul baqara? Yace wa akhiru suratul baqara, sannan kuma da aya biyu ta suratul ƙarshen suratul baqara, min qaulihi, daga inda Allah ke cewa amanar rasulu ila akhiriha, har zuwa ƙarshen sura. Waɗannan ayoyi da suka sako muka bar garin nan, garin gaba ɗaya suka bar shi saukan waɗannan ayoyi guda biyu, in ji wannan shaidanin aljanna. Kun ji sahabbai biyu, falalan waɗannan ayoyi. Sahabi na uku, hadisin sa yana cikin littafin Imam Nasa'i, shine Ubayy bin Ka'ab, ɗaya daga cikin gangarau mahaddata Qur'ani zamanin Annabi Muhammad. Ubayy bin Ka'ab, Allah ya kara masa yarda. To shi kuma ba wai an bashi gadin dabino ba ne, wato kana lahu jirbun, yana da wata farfajiya a gidansa, wani fili da babban fili, a gurin yake shanya dabinai har su bushe kafin nan a ɗebe a adana. To ya girbe dabinansa ya shanya a wannan farfajiyan, wannan kana ta ahada, saboda haka yana zuwa kulawa da shi saboda kar dabbobi su zo su cinye. Fa waje da huyan kusu, kullum ya taho sai ga dabinan nan suna raguwa. Ranan sai ya ce kan shi kam sai ya yi gadi. Ubayy bin Ka'ab yana nan ya laɓe, fa idza huwa bidabbatin, sai ga wata dabba ta tunkaro wannan farfajiyan, shibhul gulamin muhtalim, ya ce dabban ta yi kama da yaro wanda ya kai balaga, amma kuma da gani ka san ba mutum ba ne. Larabawa suna kiranta algulu, suna kiran irin waɗannan aljanu din algul, gajejjeru ne wanda Bahaushe ke kira gwaigwai ko cito. Kawai sai ga wannan algul din ya taho. Fa qultu lahu, sai na fito daga inda na buya, sai na ce mar jinniyun am insiyun, shin aljani ne ko mutum? In ji Ubayyu bin Ka'ab. Shi ko sai cewa bal jinniyun, aljani ba mutum ba ne. Shi ne sai ya ce masa, to balagana annaka tuhibbu sadaqa, ya ce ta ya aka yi ne ka zo gidan nan, me ya kawo ka? Sai ce masa abin da yasa muka zo nake zuwa gidan nan satan dabilai, saboda labari ne ya iso mana a unguwar mu cewa, in ji aljanin fa, wai labari ne ya isa musu a unguwarsu cewa shi Ubayy bin Ka'ab yana son sadaka, mutum ne mai son alheri. Fa ahbabna an nusiba min ta'amika, don haka muke so mu ma mu dan saci wani abu daga abincinka. Sai ce to fa man ladhi yujiruna minkum? Shi Ubay bin Ka'ab bai rungume shi ba, tambayar shi kawai yake. Sai ce to menene za mu yi Allah ya shiga tsakaninmu da ku, ku aljanu da kuke zuwa cin abincinmu, menene za mu yi Allah ya shiga tsakaninmu da ku? Qala, sai ya ce masa hadhihi al-aya ayatul kursi, wannan aya ayatul kursi ɗin nan ita ce in ka karanta Allah zai shiga tsakaninka da mu. Shi kenan sai aljanin ko ya tafi, domin yana faɗa sai karanta ayatul kursi, aljanin ko sai gudu. Washe gari da safe zo samu annabi sai ce ya rasulullah, kaji abin mamaki da ya jiya kuma aljani ne barawan da ya zo gidana, ga irin yadda muka abin lamari ya kasance tsakaninmu. Sai annabi ya ce sadaqal khabisu, wato kafiri ya faɗi gaskiya. Kun ga annabi ya tabbatar da maganar da aljani ya gaya masa. Garkuwar musulmi, babban garkuwa ta musulmi ita ce ayatul kursi da aya biyu na ƙarshen suratul baqara. To sahabi na huɗu shine Abu Ayyuba Khalid bin Zaid al-Ansari, mai masaukin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda lokacin da Annabi ya taho Madina gidansa ya sauka. Yana da tarihi mai tsawon gaske, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin sai yana cikin littafin Imam Tirmidhi. Shi kuma kana lahu sahwa fiha tamrun, yana da rumbu. Abu Ayyuba yana da rumbu a gidansa, yana ajiye dabino ne a cikin rumbu. Sai ya ce wa kanatil gulu taji'u fa ta'khudhu minhu, waɗannan gajejjerun aljanu sai suna zuwa suna satan dabinai daga cikin rumbunsa. Fa shaka ila nabi, sai kai ƙara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ya rasulullah, Ina da rumbu, ina ajiye dabino ciki, amma fa rumbun nan gaskiya ina ganin ba ni kaɗai nake cin abincin ba, don raguwa yake ta yi. To sai annabi ya ce masa, idza ra'aitaha, idan ka tafi aljani ne yake maka sata, duk sa'ilin da ka ga aljanun nan, to ka ce bismillahi ajibi Rasulallahi, bismillahi ajibi Rasulallahi. Ka ce da sunan Allah, ya ke halitta, ki amsa kiran Annabi Muhammad. Shi kenan sai ya gadi, dare na yi sai ko ga wannan aljani ya taho. Ya ce bismillahi ajibi Rasulallah. Fa akhadha, sai ko ya rungumi wannan aljanin. Yana rungumarsa, shi ma sai ya rantse masa sau uku cewa ba zai dawo ba, ya sake shi ba zai dawo ba. Aljanin ya ce masa, inni zakiratun laka shay'an, zan koya maka wani abu, zan tunatar da kai game da wani abu. Wannan abin shine Ayatul Kursi. Iqra'aha fi baitika, ka karanta Ayatul Kursi a gidanka, fala yaqribannaka shaytanun wala ghayruhu. In dai ka karanta Ayatul Kursi a gidanka, to aljani ba zai kusance ka ba, duk wani abu mai cutarwa ma ba zai kusance ka ba. Sahabi nawa? Sahabbai huɗu kenan waɗanda suka yi artabu da aljanu, kuma dukkansu suna gaya musu cewa su riƙi Ayatul Kursi da Amanar Rasulu zuwa ƙarshen Bakara. Na shida, ai na biyar, shine Abu Usaid Sa'idi. Shi ma yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisinsa yana cikin littafin Imam Tabarani. Wato yana da shinge, shingen nan cikin shingen akwai bishiyoyin dabinai. To sai ya kasance cikin Bakara. Na shida, na biyar, shine Abu Usaid Sa'idi. Shi ma yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisinsa yana cikin littafin Imam Tabarani. Wato yana da shinge, shingen nan cikin shingen akwai bishiyoyin dabinai. To sai ya kasance wato shingensa ya lalace, danni, abin da Hausawa ke kira ta danni, wato danga da ake a kewaye gona. To ganin cewa dangan nan ta lalace, sai ya kaɗa dabinansa. Da ya kaɗa dabinan sai ya zo ya tara a cikin wani ɗaki a gidansa, shi Abu Usaid Sa'idi. Ya ce wa kanatul gulu tukhalifu, idan sai suna saba hanya da aljani. In ya taho ya ɗibi dabino, aljani sai ya ɓuya. Yana tafiya aljani kuma shi sai zo ya ɗiba. Haka suke ta ɗibe ɗibe, shi ya ɗiba, aljani ya ɗiba. Wa tufsiduhu alaihi, sannan kuma aljanin idan ya ɗibi dabinan bai tafiya haka kawai, sai ya ɓata dabinan, ya ciccinye, ya ɓaɓɓata haka. In ya taho sai ga abubuwan duk gasu an lalata wurin, kaman wato wata dabba ce ta shiga ta yi ɓarna bayan ta ci. To shi kenan sai ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ka ji fa abin da yake faruwa da ni. Shi ma sai Annabi ya gaya masa cewa ka je ka ce bismillahi ajibi Rasulullah, za ka iya kama wannan aljanin. Yana tahowa da ya faɗa ko sai kama aljanin. Shi ne aljanin yake ce masa, ka sake ni, zan koya maka wani abu wanda idan ka riƙe wannan abin to ka riƙe garkuwa tsakaninmu da kai, ba za mu iya isa gare ka ba. Yace wa adulluka ala ayatin taqra'uha fi baitika, idan ka karanta wannan aya a gidanka, fala yukhalifu ila ahlika, babu yadda za a yi aljani ya tafi ga iyalinka. Kun ga kenan wannan hadisi yana tabbatar mana cewa mutumin da baya karanta Ayatul Kursi lokacin kwanciya, mutumin da baya karanta Amanar Rasul zuwa ƙarshe, iyalinsa ma tare da aljani suke tarawa. Da yawa kana gani mutane, ka ji mace na miyagun mafarkai da sauransu. To ga hadisi na manzon Allah, aljanin yake ce masa in ka karanta Ayatul Kursi fala yukhalifu ila ahlika, babu yadda za a yi ka je ka tara da iyalinka, aljani ma ya zo tara da ita. Sannan wa taqra'uha ala ina'ika, in za ka rufe kwanuka ka karanta, in ka karanta Ayatul Kursi fala yakshifu ghita'uhu, ba yadda za a yi aljani ya buɗe murfin kwanan abincin da ka rufe da Ayatul Kursi. Sai ce wa hiya Ayatul Kursi, wannan ita ce Ayatul Kursi.
Da ya faɗi haka ya ce sun halaltu istuha, ya ce to sai na sake shi, don da ya matsa maran aljanin da ƙarfin gaske, ya matse shi da ƙarfi da ƙyar yake numfashi. Ya ce lokacin da na sake shi nan, ya ce fa daraba, sai ya hutu, abin da Bahaushe ke kira tusa, sai ko gudu ya arba a guje. Mun samu sahabban manzon Allah mutum biyar. To sahabi na shida fa shine Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit shi kuma yana bayani, ya ce wato aka ce kharaja ila ha'itihi, ya fita ne ya shiga shingensa, yana da gona. Da ya shiga wannan shingen fasami a jalbatan, sai ya ji motsi. Yana tafiya a cikin gonarsa sai ya ji kusur kusur haka. To kana sai ce ma haza, wa menene wannan, waye? Kana sai wancan mutum da rana ne fa shi wannan, ba ma da daddare ba ne. Sai ce rajulun min aljinni, mutum ne daga cikin aljani. A kai ne a cikin fadama, a cikin lambu, ka dan ji motsi kusur kusur, waye? Aljani ne. To sai ka yamma ko me ya kawo ka? Ya ce asabat na sanatu, fari ne ya same mu, fari ya same mu, faratu an usiba min simarikum, shi yasa na taho saboda dan ɗebi abincin ku mu ci. Kana lahu, sai ya ce masa to fa mallazi yu'izuna minkum, menene zai tsare mu daga sharrin ku? Kana sai aljani ya ce masa ayatul kursi. Sahabban manzon Allah mutum shida aljanu ke koya musu darajar ayatul kursi, kuma kowane ɗaya sai da ya arba da aljani. Hadisan da ga sunan da yawa cikin littafan Bukhari, Muslim, cikin littafan Abu Dawud da Imam Tabarani da Imam Tirmidhi da Abu Ya'la Musnad. Hadisai ne bila adadin suke mana bayanin darajar wannan aya da take cikin suratul Baqara, ayatul kursi da kuma ƙarshen suratul Baqara din. Shi ne Ibn Hajar al-Asqalani mai sharhan Bukhari da ya kawo wannan hadisi na Abu Huraira sai ya ce akwai abubuwa da yawa wanda muke ganewa game da wannan hadisi. Na ɗaya, qad ya'lamu ash-shaytanu ma yantafi'u bihi al-mu'min. Ashe aljani ya san abin da yake amfanan mutum, abin da yake amfanan ka aljani ya san shi. Duk abin da zaka amfana da shi, inji Ibn Hajar ya ce aljani ya san. Don haka aljani suke zuwa abin da zai amfani sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe sun san abubuwan da za su amfane mu, inji Ibn Hajar. Yace wannan hujja ce. Yace na biyu, akwai hikima, wato ba abin mamaki ba ne a samu mutumin banza ya san wani magani mutumin kirki bai sani ba. Tun daga wancan kafiri ne na aljani ya san wani magani mai ƙarfi, sannan kuma ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Sannan kuma ga shi wato da aka karɓo maganin daga wajen kafirin ya amfana ko ba a amfana ba? Shi ne sai ce to wannan hujja ce da take nuna maka hatta likita in akwai amana tsakaninka da shi, in kafiri ne zaka yi amfani da shi. Ba abin mamaki ba ne kafiri ya san magani musulmi bai sani ba, kuma har kafiri musulmin ya karɓo maganin ya amfana da shi. Sai dai akwai abu ɗaya, sai ka tabbatar da gaskiyar wannan maganin, sannan ake gane amana na wannan kafiri. Don haka duk magana da aljanu suke gaya musu ba sa ɗauka sai sun zo gaban Annabi ko sai ce ya Rasulullah kaji kaji, sai Annabi ce sadaqaka wa huwa kazubun, ko ce sadaqal khabith, sai abin da duk ya faɗa gaskiya ne amma shi makaryaci ne, ya ki aiki da wannan abin. Yace na uku, inna shakhsa qad ya'lamu shay'a wa la ya'malu bihi. Wannan yana nuna mana zaka ga mutum ya san abu ya ki aiki da shi, ya san abu amma ya ki aiki da shi. Ga aljani ya san amma kuma ya ki aiki da shi. Kafirai ne sun sani. Ashe kaga ba abin mamaki ba ne a samu kafiri ya san Qur'ani ko? Tun daga sun san Qur'ani har ma sun san farkon Bakara, ƙarshen Bakara, ya ma iya ayatul kursi, ya karantar masa. Yace kaga wannan abu biyu in kana yi to ba mu baka. In dai kana karanta Qur'anin nan, kana karanta ayatul kursi, kana karanta ƙarshen suratul Baqara, to ka samu garkuwa kenan tsakaninmu da kai. Na huɗu, Ibn Hajar ya ce innal kafira qad yusaddaq. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ba ko menene kafiri ya faɗa za mu karyata ba. Akwai magana da kafiri zai faɗa mu yadda, tun daga wata magana nan wanda kafirin aljani ya faɗa kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ɗauka, Annabi ya ce su gaskanta. Na biyar, na shida kai, ya ce min sha'ani shaytani an yakziba. Wannan hadisi yana nuna mana cewa duk wani kafirin aljani makaryaci ne, duk wani kafirin aljani makaryaci ne. To don haka yasa ga waɗanda suke ruqiyya Karanta Qur'ani wani mara lafiya ya warke, bai kamata aljani in ya faɗi magana su ɗauka ba, saboda kafirin aljani, in ba aljanin kirki ne ba zai cutar da musulmi ba ko? To don me zai faɗi magana kai ka yarda da ita? Tunda mutum wannan aljani dai kafiri ne, abin da duk ya gaya maka kar ka ɗauka sai ka tabbatar da gaskiyar wannan magana, bari har ka zo ka yayata. Allah shi samu gani. Ba da daɗewa ba, gab da azumin nan akwai ƙanwata, yarta ta fita yawo, sai wani maye ya bata maita sosai. Dan gaskiya ne karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai abin da ake ce masa al'ainu, kambun baka yadda wasu ke faɗa ko? Ya bata sweet sai ta sha, kawai da daddare yarinya sai ta rikice. Ta zo lokacin akwai wani masallaci da aka gina a Kefi, an gayyace mu mu je mu buɗe. Ba hali in tafi, da suka gaya min na taho, abin da na karanta ma yarinya shine Ayatul Kursi da ƙarshen Suratul Baqara, na karanta a ruwa sai ta sha. Sai tana cewa ga su nan su uku ne, ga su nan su uku ne, da wani da wani kaza kaza. Ce ba ruwana da wannan. Na ta karanta mata Ayatul Kursi da ƙarshen Suratul Baqara, ta yi amai sau uku, ba abin da ta ci, haka kawai ta dinga amai. Ta yi amai sau uku, shikenan abu ya rabu da ita. To wannan ɗaya ne cikin dubban misali na waɗanda za su zo da batun secret society. Hatta kafirai tsantsa za su kawo ‘ya'yansu secret society, an kama su a zo karanta Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ko sihiri ne? Ayatul Kursi ba yana cikin Qur'ani ba? Ka karanta kawai a ruwa ka bashi ya sha ka gani, ka ga ikon Allah. Wallahi haka kawai zaka ga mutum ya kama amai. Haka kuma duk mutumin da aka samar guba a abinci ko kuma in dai ka karanta Ayatul Kursi, to insha Allah zaka ga abin mamaki. Shi ne yake cewa magana ta aljani galibi ƙarya ce, kuma hadisin Annabi ma ya tabbatar mana, yana cewa aljani kafin ya gaya wa boka magana sai ya tara da ƙarerraki wajen guda 100 ko? Saboda haka kar ka yarda da duk maganar da aljani zai maka, ƙarya ce in ba ka tabbatar da gaskiyar maganar ba. Yace to hujja ta gaba ko dalili da muke samu cikin waɗannan hadisai, qad yatasawwaru bi ba'd as-suwar. Wannan hadisai suna nuna mana cewa aljani yana iya rikida ya koma wata siffa, fatumkinu ru'yatuhu, har ma kuma ɗan adam ya iya ganin aljanin. Wannan hadisi yana tabbatar mana cewa aljani yana rikida ko har ma kuma ɗan adam ya gan shi, har ma kuma ya kokuwa da shi. Ga hadisai sahihai mun karanta hadisai daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka da yawa wallahi aljani muna mu'amala da su ba mu sani ba, suka rikida su koma mutum. Ka duba littafin Muslim, ya kawo hadisan nan kashi kashi. Akwai waɗanda ke rikida su zama cizai, akwai masu zama karnuka, akwai masu zama kunamai, akwai masu zama tsaka, akwai waɗanda duk wata halitta da ka sani aljani na iya rikida ya koma halitta. Shi yasa ake so ka zauna da mutane lafiya. In ka zama hatsabibi, ba mamaki wata rana ka tsokani aljani, kashinka ya bushe. In ka ga mutum a hanya, sannu ma na yawa, salamu alaikum, lafiya, don baka sai ko aljani ne. Yanzu ba mamaki wurin karatu mu nan suna nan suna zaune, ka akwai musulmai su. Ga hadisai sun tabbatar mana aljanu na rikida. Ibn Hajar ya ce qad yatasawwaru bi ba'd suwar, yana iya rikida ya koma wasu siffofi, fa tumkinu ru'yatuhu, har ma kuma a gan shi, har ma kuma a gan shi. Allah shi samu gani. Amma matuƙar ba rikida da yayi ba, ba yadda za a yi kaga aljani, don Allah yake innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi aljani, wato shi shedan da zuriyar ta aljannu suna ganin mutane ta inda su mutane ba sa ganin su, amma in ya rikida za a iya ganin sa. Mala'ika Jibrilu ya rikida ya zo gaban manzon Allah. Hadisi na cikin Arba'un Nawawiyya, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam id tala'a alaina rajulun. Karshen hadisin Annabi ke tambayan Sayyidina Umar, ya ce shin ka san waye mai tambayan nan ko atadri man sa'il? Ce wallahi Allah wa rasuluhu alam. Sai ce zaka Jibrilu, malaika Jibrilu ne, ja'a yu'allimukum dinakum, ya zo don ya koyar da ku addini. Ashe mala'ika ma na iya rikida ya zan mutum, aljani yana iya rikida ya zan mutum. Allah shi samu gani. Sai ya ce to da Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, wannan makhsusun bima idza kana ala suratihi allati khuliqa alaiha. Idan yana cikin halittarsa da Allah ya halicce shi a kanta, dan adam bai iya ganin sa, amma in ya rikida dan adam zai iya ganin sa. Sai ya ce sannan waɗannan hadisai suna nuna mana cewa aljinnu ya'kuluna min ta'amil insi, Aljannu suna cin abincin mutane. Don haka Annabi ya ce in za ku kwanta ku rufe kwanuka, ku kikkifa kofuna. A ce ai wannan miya an batta a buɗe sai tsami, a batta a buɗe, gobe za a sha da aljani. To shi da Annabi ya ce, malamai suka ce idan miyar za ta yi tsami an rufe ta, to ko da tsinke ne a gindaya, an dai yi aiki da umarnin Annabi Muhammad. Niyyar kaɗin nan ta sanya tsinke a bakin wannan kwanon zai sa Allah Maɗaukaki ya tsare aljani, ba zai taɓa miyan ba. Amma a bar abinci a buɗe, ka je gidajen mu kai kallo, kofuna na nan a yashe, tukwanen a bubbuɗe. Manzon Allah ko ya ce kafin ka kwanta ka tabbata duk abinci an rufe, kwanuka an kikkife, an rufe kofuna an kikkife, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ba ɗaya ba, ba biyu ba, saboda aljanu suna cin abincin da muke ci. Cin abinci ɗaya da aljani kuwa bala'i ne. Cin abinci guda da aljani bala'i ne. Allah ka tsare mu. Sannan ya ce wannan hadisi yana nuna mana cewa yazharuna lil insi, akwai lokuta da aljanu kan bayyana ma ɗan adam ya gansu. Yace kuma ya takallamuna bi kalamil insi, aljannu suna magana kenan, magana irin ta ɗan adam ko. Wannan hadisi yana nuna mana aljanu yana iya magana da magana tamu. Hausa yare ne na mutane ko na aljanu? Mu dai mun san yare ne na mutane, kuma akwai aljanu Hausawa, wannan kuma su suka sani. Amma kuma mu dai mun san Hausa yare ne na mutane, Filatanci fa yare ne na mutane, Barbarci, Turanci, Faransanci da sauransu. Sai ce to ya takallamuna bi kalamil insi, domin suna da yaren su, su kaɗai suke ji, amma kuma suna iya magana irin ta ɗan adam, magana kasat. Wannan hadisai suna nuna mana haka. Ba gashi ba sun yi hira da sahabbai ko da Larabci suka zo suna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani, Annabi ya ce aljanu ne waɗannan, ba mutane ba. Sai ya ce sannan waɗannan hadisai suna nuna mana cewa aljannu sukan yi sata. Kun ga wannan hujja ce mai ƙarfi wadda ya kamata mu kiyaye ta da kyau, domin da yawa akwai masu tuhumar matansu da sata, ba su sani ba. Sai wancan ɓarauniya ne, na ajiye ₦1000, duk yadda aka yi don gidan nan ba mai shiga ɗakin nan ban da ita, to waye san ma ina ajiya ana? To baka sani ba, kana kwanciya katan banza baka Ayatul Kursi, aljanna yana zuwa yana sace ma kuɗi, gashi kuma zai raba kama da matanka. Wallahi mala ba kwa gani. Yanzu misali ku suranta ku kwatanta da waɗancan sahabbai ɗin. Mutum ne da rumbunsa ko farfajiya da yake shanya da bilai, da safe in yazo sai ga an ɗiba. Tunaninka na farko waye yake satan? Don Allah ku yi tunani, waye na farko zuciyarka za ta baka cewa shi yake sata ma hatsi? Za ka yi tunani matanka ne, don gida ɗaya kuke, ba wani wanda zai shigo gidan ne ɗebi abin nan banda ita. To amma saboda yarda da matansu, ba su yarda su ne suke sata ba, sai da suka je gaban Annabi, ya Rasulullah, ga wata damuwa fa, ni fa in na yi ajiya sai in zo in samu an ɗauke wani abu. Sai Annabi ya ce aljani ne. Aljanin kuma ya koya musu abin da in sun karanta shi kenan, kuma daga wannan lokaci ba a sake sata ba. Ashe kaga da yawa sace-sacen da ake mana ma aljanu na yi ba mu sani ba, saboda ba ma karanta Ayatul Kursi lokacin kwanciya da kuma Amanar Rasul zuwa ƙarshen Suratul Baqara. Aljanin ya zo ya mana sata kuma ya raba mu da mata. Saboda zaran ka kira matanka barauniya, shikenan kuma rigima ta tashi ko, wanda in ba sa aka yi ba aure sai ya mutu. To wannan hadisai kuma har ilau suna nuna mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan san gaibi, tun da gashi kafin su gaya mar labari ya iso masa cewa ga abin da ya auku tsakaninsu da aljanu. Sannan ya ce waɗannan hadisai suna nuna mana cewa yana da kyau mu riƙa karɓan hanzari na ɗan adam. Idan mutum ya yi laifi ya bada uzuri, to mu karɓi uzurinsa kuma mu kyautata zato gare shi, mu rufa masa asiri saboda waɗannan hujjoji. Yace sannan kuma hadisan suna nuna mana cewa daidai ne a tara zakatul fitr kafin ranar sallah. Kun gani Abu Hurairah yayi muhawara da aljani kwana nawa? Kwana 3. Kuma dabinan menene? Dabinan zakatul fitr. Kwana 3 kenan sallar bata zo ba, wannan abin ya auku. Ashe kenan daidai ne a tara zakatul fitr kafin daren sallah. Mutum zai iya fidda zakatul fitr kafin daren sallah. Waɗannan hadisai suna tabbatar mana da wannan hujja. Sannan hadisan suna nuna mana duk abin da aka ambaci sunan Allah a kai, to aljani bai cinsa. Mutumin da ya zo a cin abinci ce bismillah, to ba yadda za a yi ci abincin nan da aljani. Sannan mutumin da ya karanta Ayatul Kursi, ba da za a yi kwana gida ɗaya da aljani. Ka gani? Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin wannan karatu da muka yi. To akwai surori da mu ƙarasa bayanin su ba, su ne Qul huwa, Falaki, Nasi.
Qul huwa, Falaki, Nasi, wanda hadisi ya taho cikin littafin Bukhari, hadisi na Aisha, hadisi na 517. Tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi, manzo Allah ya kasance idan ya koma shimfidarsa zai kwanta, nafasa fi kaffihi, sai yayi tofi a cikin kaffaihi, sai yayi tofi a cikin tafukansa guda biyu, ya karanta qul huwallahu ahad, ya karanta mu'awwazataini jami'an, Falaki da Nasi. Shine malamai suka cewa halatul qira'a, an-nafsu yakunu halatul qira'a, wato tofawan zaka yi ne lokacin da kake karantawa. Yaya zaka tofa lokacin da kake karantawa? Ka sa hannunka, ka sa bakinka a cikin hannayenka. Idan ka sa bakinka a cikin hannayenka, sai ka dinga karantawa. In kana karantawa, iskar karatun tana dukan jikin tafukan hannayenka. Wannan shine annafasu da ake nufi. Ka riƙa karantawa, iskar bakinka tana bugun wato hannayenka. Ka karanta kulhuwa, ka karanta Falaki, ka karanta Nasi, sannan sai ka tofa. Wata riwaya aka ce ka tofa kafin ka karanta. Thumma yamsahu bihima wajhahu wa ma balagat yadahu min jasadihi. Tace to idan annabi haka, sai shafa fuskarsa da kuma duk inda hannunsa zai iya isa a jikin shi, ya shashafa jikinsa gaba ɗaya ko ina. Wata riwaya yamsahu bihi ma mastata'a min jasadihi, annabi yana shafa duk inda hannunsa zai isa a jikin shi. Yabda'u bihi ma ala ra'sihi, sai ya fara da kai, wa wajhuhu, da fuskarsa, wa ma aqbala min jasadihi, da abin da ya fuskanta na jikinsa, wato gaba da baya, duk inda hannunsa zai isa annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafawa. Yaf'alu zalika salasa marratin, sai yayi sau uku. Qala, tace falamma ishtaka, lokacin da rashin lafiyan ajali ya kama annabi Muhammad, ba zai iya tofawa ya shafa jikinsa ba. Kana ya amurni an af'ala zalika bihi, sai annabi yana gaya min in dare yayi lokacin kwanciya, sai ce ki hada hannayenki, ki karanta kul huwa, Falaki, Nasi, ki tofa, ki shafa mu, in ji manzon Allah. Kun ga har rashin lafiyar ajali bai bar haka ba. Rashin lafiya ya tsanani gare shi, tace ya ce mana na Aisha ki haka. Nana Aisha tace ni nake karanta masa. Shine wanda ya rawaito hadisin, ana kiransa Yunusa, yake cewa kuntu ara Ibn Shihabin yasna'u dhalika idza afa ila firashihi. Na ga babban malamin Imamu Malik wanda ya karatu gaban Nana Aisha yana haka, duk lokacin da ya tafi zai kwanta sai ya karanta ya shafe jikinsa. To kun ga mun samu surori kamar 16. Na ɗaya mun samu Ayatul Kursi, annabi yana karanta ta. Na biyu, aya uku na ƙarshen Suratul Baqara, annabi yana karanta su. Na uku, Suratul Isra'i gaba ɗaya, annabi yana karanta ta. Na huɗu, Suratul Sajda gaba ɗaya, annabi yana karanta ta. Na biyar, Suratul Zumar. Na shida, Suratul Hadid. Na bakwai, Suratul Hashri. Na takwas, Suratul Saffi, Suratul Juma'a, Suratul Tagabun, Suratul Mulki, Suratul Kafiruna, ita ce qul ya ayyuhal kafiruna, sannan qul huwallahu da kuma Falaki da Nasi. Idan ka tara ayoyin cikin waɗannan surorin gaba ɗaya, za ka samu a kowane dare annabi yana karanta aya 367 kafin ya kwanta. Aya 367, sannan ya kwantar da jikinsa akan gado. Mutum nawa yake yi a nan? Wanda ke ya ɗaga hannu mu gani. To Allah ya sa mu fara.